هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Hadha faujun, za a ce masu to ga wata zugan nan, muqtahimun ma'akum, su ma nan za a cunkuso su. Kaji kalmar ma muqtahim, in aka ce iqtiham abinda za a cusa, a cunkusa, a matsa da ƙarfin tsiya ya shiga. Nan inda suke suna cunkushe an zuba su, sai kuma ya ce to gafara gafara, ga wata zugan nan ita ma honan tayo. A ce ɗaki ne bai wuce ɗakin ya ci mutum 10 ba, sai a zuba kuku 20. An gama zuba kuku 20, kowa yana zaune bai ma iya kwanciya, haka za a yi bacci kamar ɗaki na ranar 'yan ƙala ƙaton Funtuwa. Ba inda ma za ka kwanta, kowa yana zaune. Can sai a yi sallama a ce to gafaran ku gafaran ku dai, ga wata zugan nan. Da jin zuga ita ma ba za ta kasa 20 ba, domin fauj, ko ba haka ba? Fauj zuga kenan mai yawa. Sai a ce to gafaran ku dai, a huwanku, ga wata zugan nan, muqtahimun ma'akum, su ma nan za a an tayo su a cusa su. Da Allah akwai tashi hankali ko babu? Mutum 10 kawai yake ci, an sa 20 misali, kuma sai aka wata zugar ta kai 50, aka ce nan suka yi, kuma da ƙarfin tsiya ake cunkusowa, babu magana sai mutum ya tsaya an matsa. Da ma ba a gaya masu ba ai da sauƙi. A an tayo kawai, kai baka san adadin ba, baka san ya kaga sun fara bankaɗowa, ai yafi sauƙi. Amma an gaya maku zuga ce mai yawa, kuma nan za a cunkuso ta. Allah ya sauwaƙe. Dakhilun ma'akum, nan za su shigo tare da kufa annar wuta, bi shiddatin, da ƙarfin tsiya, shi yasa aka ce muqtahimun. Fa yaqulul matbu'una la marhaban bihim. Su waɗannan na cikin ba sai su ce ba maraba ba, ba mu murna da zuwansu, a kai kasuwa, ai la sa'ata alaihim, yo ai ba wuri, la marhaban bihim, ba wurin zama, a ina za su zauna? Innahum salun nar. Sai Allah ya ce oh, dukkan su dai wutar za su ɗanɗana, ita za su shiga, ita za su ɗanɗana. Mana a ƙarshen ayar Allah ya maida musu cewa innahum salun nar, su ɗin fa dukansu da waɗancan na farkon da tatba'u har radifa ɗin, duk wutan nan za su ƙoni da ita, za su ɗanɗane ta. Allah ta'ala ya sawwaƙa. Ƙalu.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Sai waɗannan ƙalu su al'atba ɗin nan mabiyan sai su ce bal antum la marhaban bikum, ku ne dai ba maraba ba, ku ne ba barka da zuwa, ku ne waɗanda ba mu so zuwanku ba. Na ciki na magana, na waje na magana. Saboda haka an ce ga sunan, su na ciki sun ce la marhaban bihim, su kuma waɗannan sun ce a kuma ɗin ba maraba ba. Ma'ana dai duk gidanmu ne, ba wani ma wanda zai ce koyi ma wani maraba ko kai yayi, kuma ba maraba ba. Bal antum la marhaban bikum antum qaddamtumuhu lana, ai duk ku kuka kai mu wajen wannan tsiyar, duk ku kuka lalata mu, duk ku kuka gama da mu. Allah ya sauwake ka da wasu su yi haka da mabiyansu, domin babu yadda za a yi kai kanka ka san bata, wannan abu shirme ne, wannan abu ba daidai ba ne, wannan abu ba shiryan manzan Allah ba ne, wannan abu ba gaskiya ba ne. Amma ka zo kana cewa to yanzu ya za a yi iyayenmu kaza kaza, mu ba iyayenmu, kuma ka zo ka sha duk bayan wannan, kuma ka zo ka sha, ai ba zai yiwu ba. Antum qaddamtumuhu lana, ai ku kuka gabatar mana da wannan abin tsiyar, ai auqatumuna fihi, ku kuka aukar da mu cikin wannan tsiyar, bi taqdimi ma yu'addi ilaihi min al-aqaid za'ifa, ku kuka kawo mana tallar abin da ke kai mu gidan wannan gidan, abin da ya kawo mu muka tsinci kanmu a wannan a yau, ku kuka kawo mana al-aqaidu za'ifa, aƙidoji waɗanda suke bara gurbi yan jabu, aƙidu na banza, duk kuka kawo mana kuka lalata mu. To kun ji masu aƙidun da ba na manza Allah da sahabbansa ba. Haka za a zo ana faɗa, Ana cewa ku kuka ba mu, wannan ya ce ku kuka kawo mana, wannan su ce a ku kuka halakar da mu. Kuma kowane yana zargin kowa, domin wata tsiyar ai mabiyan ma suke tado ta. Kai tsaye sai su zo su sa maka girman kai, haka ake fara. Sai a haba malam, kamar kai kaza kaza kaza. Ana na a zo a ce a to ai kai kama wuce kaza. Ana na a zo a ce a to ai kai kaza ne ma. Ai ta faɗa, ai ta faɗa. Kuma shi abin tsiya in ana ta faɗa, ana ta faɗa, har sai kaga kamar haka yake, har sai ka biye. Sai mutum ya zama malama ta ɓoye, duk abin da aka zo aka faɗa game da shi bai iya cewa ba haka ba ne. Ba haka aka samu wani da ya sawo ƙaton rago ba, barayi suna so su anshe. Ba haka aka yi ba, suka je suka yi mitin, sai suka rarraba kansu a duk kwanonin da za shi gidan shi kan hanya. Ko yana zo, Alhaji, a ba sha Allah, Alhaji maraba, saka da zuwa kaza kaza. Ya ce to Alhaji, Alhaji, ai ina ce kun fi ƙarfin jaki, kuma me za ku yi da jaki? Ce kai da Allah, wani jaki kuma? Ce Alhaji, baka ga kunnuwan ba ne? Ce kai baka gani ba, rago ne wani sawo. Ya sawo tikeken ragon shi za a yi suna ne ko layya. Ya ce to Alhaji, ala ba da haƙuri, ni da na ɗauka dai ko ni dai abin da na gani kamar dai na gani da kyau, murje ido shi kenan. Alhaji ya ta tafiya daga kasuwa, an tare shi na an mai haka, ya kai rawul, sai wani ya tare shi, bai ba wancan ba. Ce Alhaji barka da Alhaji, ba za mu zo mu kama maku jakin ba, kamar ku kuna kama jaki, ai sai mu kama maku. Ce kai, ban san magana banza, kamar ya jaki. Ce Alhaji to menene? Ya ce kai rago ne mana. Ya ce Alhaji rago, rago a ya duba dai har ya kai yana shafawa, ya taɓa, ya ce kai da Allah ga yamin gaskiya, me kake gani? Ya ce to Alhaji, Allah dai baka haƙuri, amma ni dai jaki ne ke gani. A'a, ya ƙara tafiya, ya tafi, ya kai tsohuwar kasuwa, sai shi ma wani Alhaji a zuwa shigan maku da shi gida ne, ka san jaki da tutsu, kada ya zo ya sai ko yanzo shiga gida ya kama kuma halbin ku, kai ya halbe ku. Ce kai, wace irin magana ce wannan? Wace irin magana ce wannan? Ce eh to Alhaji, ai ka san ni dai abin da na gani shi nake faɗi, abin da na gani Alhaji ai shi zan faɗa. To Alhaji dai har ya kai ga ya sadu da yana ganin dai ko yaudarar shi aka yi, aka saida mai jaki a matsayin rago. Ƙarshe a wajen na ƙarshen kawai ya ga dai kai, kawai ya shiga gida da jakin nan, kawai ya saki jakin, jaki a wajensu, shi kuma wajen shi rago, shi kenan suka kama. To haka wasu mabiyan suke da su da waɗancan mutane waɗanda suke ɓatar da su, saboda abun wasu abubuwan duk cuwa-cuwa ce. Sai su je su za su ƙirƙiro wani abu kuma su tasa waɗannan, kuma dole waɗannan sai sun yarda cewa wannan abin haka yake. Ɗan ƙara matsowa saboda kada a koma haka. Sai ya zama cewa dole sun gamsar da su yadda zai zama cewa sun yadda cewa wannan ɓatan da ɓannan da suka ƙirƙiro haka take. Allah ya sauka. Saboda haka shi yasa kowa zai ce ai ku ka bar da mu, wannan ce ai wa'annan ku kuka bar da mu. Antum qaddamtumuhu lana wal a'malu sayyi'a, da ayyuka munana da kuka dora mu akai, wa tazyini hafi a ayunina, kuma kuka ƙawata waɗannan abubuwa a idon mu, kuka ce ai sun fi komai ma, ai ta haka ake shiga aljanna, ai wannan abun ma Allah ya batar da shi ne ga wasu, ya aje ya ba wani jika saboda a samu a tsira da wannan abun. Suka yi ta ƙawata abin, ai ta adanta shi, ai kaza kaza, ai shi ne daidai, ai shi ne haka. Wa igra'ina alaiha, kuka yi ta shishita mu, kuna cinna mu, kuna ingiza mu zuwa ga waɗannan abubuwan. La anna basharnaha min tilqa'i anfusina, ba wai mu ne da karan kanmu muka je muka rungumi waɗannan abubuwan ba, a'a ku ne kuka ɓatar da mu. Ba haka suke faɗa ba ma, har cewa suke bal makarun laili wan nahari. To ba za karanta ba, istamuruna na anna
أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Haka zaka katsa ka datsa kawai inda kake so. A to Allah rahmani kai gangagaran ne kai. Bal makarun laili wan nahar istamuruna na an nakfura billah. Haka za a yi bayan to waccan ayar ta bayanta.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Na'am.
وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Hal
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
To kaga masu rauni waɗanda nan suna da rauni, aka yi amfani da raunin har aka ɓatar da su,